Ɗayan ku ba zai taɓa yin imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so kansa. Love your brother as you love yourself. Haka ne ko? The Christian, love your brother as you love yourself. So kun gani? Kun gani? So what religion came about that? Haka ne ko ba haka ba ne? So how are you going to do that idan ba haka ba ne? So ya kamata mu san wannan, mu tuna Allah a duk yadda muka kasance a rayuwa. Sannan abin da ya biyo ba shine rashin sanya sutura mai rufe jiki. Don Allah, ni na sani Mother Mary structure ɗinta kowa ya gani. Kowa in ya ga structure Mother Mary, ba tsirara take ba. Am I talking? Haka ne ko? Duk iyayenmu da muka sani da, wallahi na ce muke Christian mother, za ki ganta kamar wancan matan. Wancan matan mai farin riga da zanin Igbo nan. Eh, kin ganta ko? Wancan matan kun ganta? Duk Christian mothers lokacin ki gansu haka zaki gansu. Ki ganta ta rufe jiki. Ta rufe jiki. Suna zani biyu ba? Ba ka ba ne? Su iyayen mu, su kakannin mu haka, sai su zani biyu su rufe jiki. Haka ne? So ba rufe jiki ba, in na sa hijab kin rufe jiki, that is because you are a woman like me. You have been trying to protect yourself. It's not now that sai ki ga mata da skirt. Jiki a buɗe, gashi a buɗe, ta ɗauki hankali ta sa wai ta tafi church. Wani church kike zuwa? Wani church? Wani Allah ake bautawa tsirara? Wani Allah ake bautawa tsirara? Let's be straightforward to ourselves. Let's worship Allah subhanahu wa ta'ala. Wani church ake zuwa tsirara? Let's be fair to ourselves. Kowa ya sani mun zauna da mutane. Mun zauna da mutane. You just said an ce na yi karatu a Jos. Kun ji? Ba wai ba ku ji ba. I'm from Nasarawa State. Ko ba ka ba ne? So I'm talking from experience. Na san me nake faɗa. I know what I'm saying. Yaushe za ki zo, yarinya ta zo za ta je church ran Sunday? Shi pastor din shi annabi ne? Annabi ne pastor? Ki je ki ta buɗe jiki kina lalacewa, mu kasa ci gaba. Wallahi, we should respect ourselves. We are being respected. Allah subhanahu wa ta'ala protect us. Make sure we follow the rules and regulations of Allah subhanahu wa ta'ala. That will be better for us. We will progress the way we don't even think about. Muna ganewa? Sannan they're telling me it's 10 minutes. Muna ganewa? Insha Allah, I'll round it up. Sannan rashin tattali ko kar mu zama wasu suka fara business because you don't have the knowledge of the business. Sai ki zo ki zauna ke ki cinye uwar kuɗin. Miji, wasu mazajen idan suka zo ba ka suke mana ba, maimakon ya taimake ki progressing, sai ya zo, don Allah yi mana da magi kaza, sai ya cinye business din tasu uwar kuɗin. Kuma idan an zo ba zai baki ba, an jima zai ɗauko miki mai kuɗi ya kawo miki. Shi yasa na ce shine your eyes. Ya ce babu, babu. Eh, in zai baki ya baki ku ji, amma banda uwar kuɗi. Idan riba ne kika bashi sadaka ba laifi. Amma uwar kuɗi business ɗinki ne, don't joke with it. Duk wanda ta san business, you don't joke with her uwar kuɗi at all. Muna ganewa? Sai rashin neman shawara a kasuwanci. We have to seek advisors from professionals. Seek advices from professionals. Make sure what you buy is genuine. Don't buy stolen property from people you know. Stop buying things from strangers. Go to the market. Buy it genuinely from people you know. When there is problem, you definitely go back to them. You solve it out. Let me just give you the simple example before then. A estate ɗin da nake, a estate ɗin da nake, wallahi something happened. Ya je ya siya waya 4,000 irin tayar bayan gidan nan. Somebody brought it. Ya ɗauka nashi da ya siya. Da ya siya, he gave it to his mother. Kun san wannan wayan? Mutane biyu sai da suka biya 800,000 akan wannan wayan. Because akan wayan sai da aka kashe wani mutum ba. They killed somebody da wannan wayan, aka yi communicating da wannan wayan. Barin gaya muku, an kashe mutum saboda shi. Me ya faru? Bata bincika ba. Da ya bincika zai siya? So that is it. Mu tabbatar da muna siyar da mu siyan abin da ya zama hakika. Kar mu siya abin da zai zama mana masifa. Sannan mu yawaita sadaka. Mu taimake mutane don Allah. Mu daina barin mutane suna cikin wahala. The one loma you eat, if you bless somebody with it, the prayer that that person you give that one loma may be abundance, inshallah. May be abundance. Rowa masifa ce, rowa bala'i ce. Rowa masifa ce, rowa bala'i. Ba wanda ya taba ci gaba da rowa. Idan muka zauna kina taimakawa ƴan uwanki, muna taimakawa ƴan uwanmu, wallahi akwai problem. Na sani, akwai wanda na sani, wata Maman Eli. Maman Eli ta mutu yanzu. Na san hanya lokacin da ana tafiya za a je Syrian su waye wayen nan. Wallahi customers ɗinta duk in an fara faɗa ita ne take waya ta gaya musu ku koma. Ku koma, ta riƙe amana. Ta riƙe amana. She's no more yau, gashi I'm speaking about her. Waya za ta yi, in kuna hanya ku koma ana faɗa. Sai ta sa mutane su koma. Because she doesn't want a sharing blood. It's bad. Haka ne, ke you want your sister to be killed, you are together. You want her to be killed, you want everybody to be killed. For what reason? Kuma yanzu ga mu muna tare.
Ko an kashe ne? Muna ganewa? Muna ganewa? Now, mu taimake juna mata. Let's help each other. Don Allah mu taimake juna. Baki san wani taimako ne mu mun sani a musulunci. Kina da haƙƙi, ƴar uwanki na musulma, wanda ba musulma ba, wanda ma bata da addini tana da haƙƙi a kanki. Maƙociyarki na da haƙƙi a, wallahi. Kar ki ɗauka kina musulma ki cuce wanda ba musulma ba Allah ya barki. Wallahi Allah ba zai barki ba. Mu musulunci bata koya mana ha'inci, zalunci ba, bata koya mana hassada ba. Wannan that you should know. Sannan sai akwai kuma sayan a, okay, tafiye-tafiyen mace babu muharrami. Tafiye-tafiyen mace, na je Dubai. I went to these foreign countries. Ki je ki sauka ki ga matan mu abin da suke yi. Mata wata ran ta je tana mantawa ita matar aure ne. I had one case I solved, not up to one month. A married woman. For 12 years, she has not put to bed. Bata haihu ba for good 12 years. You know what happened? She went, her friend that she calls a friend, a devilish friend, introduced her to irin mazan nan she was introducing to them. You know what happened? Because of 15,000, she got pregnant for wannan mutumin. For 12 years, ita kuma bata haihu ba. For 12 years. And the husband knew she happened to be pregnant. He was going helter skelter because of her, seeing her getting pregnant, conceiving for the first time. Bata cuce shi ba, ba kwaɗayi ba ne. Your body is sacred, woman. Respect yourself. You should respect yourself. There is no man that worth that, if not your husband, wallahi. Babu shi. Kuɗin banza, kuɗin wofi, ko miliyan za a baki a duk duniya ki zauna a baki miliyan da yake, na rantse da Allah it doesn't worth it. Mace gwara a kashe ki da a yi zina da ke wallahi. Because your children will be proud of you. My mother was killed because somebody attempted raping her. She refused. You'll be proud. Da na ce, you don't even want to say the tragedy that befalls your mother or your sister or your friend before she died. Now, you visit your friends around. You go to your friend, take joy. An min fyaɗe. An min fyaɗe. Are you a fool? Ki cije shi mana, ki cije shi. Ki cije shi. Fight him. God will be there for you. Dinga bubbuɗe ƙafa anyhow. Sai rashin ji. A takbir. Yes, we are together. Kuma za ku iya ce Allahu, God is great, Allahu Akbar. Sai Allahu Akbar, God is great. Kuna ji? Sai kuma problem ɗin shine in kika yi kuɗi, ba wai an baki business kin fara yi ba, sai ki fara rena mijinki ko babanki. Haka muke yi? Sai ki ga neighbors ɗinki ma, ƙawanki na dama, she's no more your friend. Ah, Maman Julie, good afternoon. It's not Maman Julie. It's Maman Julie. What is it? Ah, Maman Julie, are we fighting? We are not fighting. What is it? You now tell your business partner, this man, I used to know her, but she's not my class now. Turn your back because you got money. Ba haka take ba. Allah baya son a wulaƙanta mutum. Allah baya son wulaƙanci. Kuɗin nan ba naki ba ne. Allah shine Ar-Razzaq. Shine mai bayarwa, mai hanawa, mai azurta, mai talautawa. Ubangijin da ya isa a bisa dukkan komai da kowa. Ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Allah ne yake mai da makaniki ya mai da shi mai mota. Allah yake mai da mai shara ta zama matan gwamna. Allah yake mai da mai sharan titi ya zama yau shine minista. Ina ruwan Allah? So kar ki ɗauka Allah ya baki don ya testing ɗinki, ki ce za ki rena mutane. Respect people with the money. People will pray for you. They will say, this woman initially, she doesn't have, but now she has. She doesn't have, she was respecting us. And now she has the money, she's still respecting us. May God bless your money. May God bless your business. May you stand to what the level you don't even know where you're going tomorrow. May Allah subhanahu wa ta'ala bless all of us. Now, then, ba a siyar da gidan da mutum yake zama a ciki ya yi business. Allah baya blessing ɗin kuɗin. Please. Muna ganewa? Make sure you have plans in your life. Don't take businesses that you don't know. For example, na san wata mata da take buya for 6 years. Ana bin ta bashi 80 something million. Kun san me ya faru? Sai a ce akwai business a China. Sai ta siya kaya, furnitures, ta yi order daga China, ta karɓa kuɗin wannan, ta karɓa kuɗin wannan, ta karɓa kuɗin wannan, ta haɗa. Duka ashe fraud ne, ƙarya ne. She used the money. She don't have the money to pay. She started running from one place to another. Don't do what you don't have knowledge on it. My respected fellow women of me sunan shi Obianu. Obianu Barracks, School of Armor, I'm pleased to be with you. A takbir!
Amo Headquarters, Bauchi. I'm pleased to be in your midst this good afternoon. Thank you very much. May Allah subhanahu wa ta'ala bless all of you. May this skill acquisition be a blessing to all of you. May it be a blessing to all Bauchi State and Nigeria itself. May it be a stand that whenever I come around, they'll say, "Hey, see Malama Juwairiya, give me part of it." I'm happy to be with you. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. التكبير!
Wannan ba.